Na addinin Musulunci, a hadaran shehannanmu, iyayena maza da mata, yayannina da kannina, na sallama na Musulunci na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama, na fara da godiya zuwa ga kwamitin wannan taro ko kuwa wannan maulidi da suka kyautata zato suka ce ne in zo in zama chairman. Ina musu godiya, na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka. Bayan godiya, su sun ce sunan da suka ba wannan matsayin da suka bani shine chairman. Ni kuma gaban manya-manyan mutane haka, mataimakin shugaban kasa, shugabanmu na Musulunci, manya-manyan sarakanmu, bai yiwa ni in zama musu chairman. Na yarda na karbi akan ni hadimi ne na wannan zama. Bayan na karbi in zama hadimi, zan roki iyayena maza da mata a taimaka mini wurin tafiyar da wannan lamarin da yake an dora mini. Mu fara da bismillah, mu kare da alhamdulillah. Kafin zauna, ina da wani labari ne kaɗan da nake so 'yan wayena suna nan, bar su ma su samu wannan labari. Na yi wani tafiya kwanakin baya, ina jin da na zo ban kai sati ba. Tafiyan da na yi, na je wani gari daga America, sunan garin Greensboro. Inda na sauka, bayan gidana akwai wani school bai da nisa da wurin. Ina gida, she ina jin ana kuwa, kamar ana buga ball. She na tashi na ce bari in je ni kuma in duba ball. Da na je wurin duba ball nan, an cika, yaran su Turai ne, she gan ga wasu yara uku na zaune gefe. She na je na zauna kusa da su. She na tambaye dayansu, scores ko kuwa me ake ciki, nawa aka ci? She ce wa an ci mu 3. She ce, ya ka damu ne? Cikin Turanci na ce, ka damu ne? Are you discouraged? She ce, a sam, ban damu ba. Ai ba tashi bolin ba. Ina da confidence da teamunmu. Ina da confidence da referee. Ina da kuma confidence da management mu. So ban damu ba. Shikenan na zauna. Gaskiya, a gashin gaskiya, kafin a tashi, shi wannan timin sunan, sai suka kwance ukun nan, suka kuma kara biyu, ya zama 5-2. Da yaro ya tashi, she aka tashi team, she da murmushi ya yi min bye-bye ya wuce. Da na koma gida, gaskiya shi abin nan ya shige min duhu. Na zauna na yi tunani, yaro kankani haka ya ce ina da confidence don ba tashi ba. Ina da confidence da team. Ina da confidence da management. Iyaye ya bari hikima yawa na fara tunani, ya hikimar wannan abu. Shi na zo na ba kaina wanga, na ba kaina hankuri, na tunani je zurfi. Ce rayuwa kamar game ne, tun da ba tashi ba, komi na iya sakewa. Tun da Allah shi ne maninjanmu, komi yana iya ya sakewa.
Na duba imanin da wannan yaro kankani yake da shi, da confidence, she mutum ka komo cikin rayuwanka. Duniya, lokacin Allah ba shine lokacin mutum ba. Abinda Allah ya yi, matukan mutum ba ka mutu ba, ba kare halitta ba, ba kare rayuwa ba. Ban son in yi, ina son da in takaita magana na, amma na farko shi dan uwanmu mataimakin shugaban kasa, yi mai barka. Bayan na mai barka, in tuna lokacin da ake siyasa, irin confidence da yake ya samu, irin faith da yake ya samu, shine Allah ya sa ya kai inda ya kai ga. Saboda shi, yan uwaye na, iyaye na maza da mata, kowa ya samu ma kanshi wannan confidence, ya samu wannan faith, kamar tun da Allah bai kashe ka ba, komi ina iya sakewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa